الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 7 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 28 watan 12 shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci cikin wannan littafi Kitabu Shari'a na al'imam Muhammad bin al-Hussein al'ajurri rahimahullah, wanda a karatunmu da ya gabata muna cikin babi na 9, babun fi sam'i wa ta'a liman waliya amral muslimin was-sabri alaihim wa in jaru wa tarkil khuruji alaihim ma aqamu as-sala. Wannan babi yana bayani ne akan wajibci na biyayya ma shugabanni da kuma yin haƙuri akan abubuwan da suke na zalunci da barin ɗaukan takwabi a kansu matukan suna sallah. Wanda mun karanta athar da yawa a cikin wannan babin, wanda mun tsaya ne kan athar 76 a cikin wannan littafi. Gabanin nan akwai wani tsokaci da nake so na yi kan wasu fitintunu da suka addabi al'umma a wannan zamanin, musamman ma a sahun malamai. Tabbas addinin musulunci, kamar yadda kullum muna faɗa, amana ce, wanda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance sun ɗauki wannan amanan kuma sun sauke amanan da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura a wuyansu. Bayan nan sai ya kasance waɗanda za su zo bayansu cikin tabi'ai su ma suka yi dakon wannan amanar, su ma nagartattu daga cikinsu suka yi iya ƙoƙarinsu wajen ba da kariya ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hatta daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke taka tsantsan musamman wajen riwaya na hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba don komai ba sai saboda jin tsoro kar su rawaito abin da ba shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba. Urwatu bin Zubair, wanda tabi'i ne, wata rana yake tambayan mahaifinsa Zubairu bin al-Awwam, yake ce masa, me yasa ba ma jin kana rawaito hadisai kaman irin yanda wane da wane suke rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A lokacin sai yake ce masa, ba komai ne yake hana shi rawaito hadisai ba sai saboda jin tsoron ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana jin tsoro ya rawaito abin da yake ba shi ba, ko kuma ya rawaito abu da kuskure, wanda kuma amana ce ta ilimi. Kamar yadda muka sani, abokan gaba na musulunci wanda suke gaba da wannan addinin, ko kuma waɗanda suka shigo cikin addinin, ko waɗanda suka nasabta kansu a matsayin malamai a wannan al'umma, yana daga cikin hanyoyi da suke amfani da shi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dai su nuna ma al'umma cewa waɗannan hadisan ba su fahimce shi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake so ba, wato ana so suna son a fahimci hadisin kamar yanda su suka fahimta, fahimtansu kuma fahimta ce wacce take ta saba ma daidai, ko kuma su nuna cewa waɗanda suka yi dakon waɗannan hadisin ko waɗanda suka rubuta shi suka dawwana shi a cikin littafansu Ai ba Larabawa ba ne, wato ba su iya kiyaye asalin lafazin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Waɗanda akwai waɗanda suka fito ta wannan fuskan domin mayar da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka samu waɗanda suke masu canja lafazi, ko su canja lafazi ko kuma su canja ma'ana, waɗanda dukansu waɗannan da kuma waɗanda suke ƙirƙiro hadisai na ƙarya waɗanda suke cin karo da hadisai waɗanda suke ingantattu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duka waɗannan manufansu abu ɗaya ne, shine rusa wannan addini. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana daga cikin alamomi na tashin alkiyama Allah subhanahu wataala ya ɗauki rayukan malamai, malamai su yi ta tafiya suna rasuwa suna mutuwa. Idan wannan malamin ya mutu, bayansa haka duk lokacin da wani malami ya tafi, za ka samu wanda zai zo bayansa, ko da dai za ka samu yana da nagarta, amma ba zai kai shi ba. Domin wannan haka sunnan Allah take. Tun bayan rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al'amari na addinin musulunci, sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara gamuwa da ƙalubale. Haka zamanin sayyidina Abubakar shi ma haka, zamanin Sayyidina Umar haka, al'amarin yake ta ƙasa ƙasa, yake ta ƙasa ƙasa, har zuwa ranar da za a zo babu ma waɗannan sunnonin, babu ma waɗannan hadisan, babu ma wanda za a samu a bayan ƙasa yake cewa Allah Allah. To tabbas abin da ya kamace mu mu ɗaliban ilimi, abu na farko mu tashi mu nemi ilimi, kuma ilimi wanda yake nagartacce, kuma a gaban malamai waɗanda suka san wannan ilimin, ba don kuma sai saboda ba da kariya wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wani ɗalibin ilimi yana da kyau, wato duk lokacin da za ka ji wani magana daga kowane malami ne, ya zama kar ya fita daga waɗannan abubuwa guda biyu. Kar ya ɗauko abubuwa daga molanka yana baka. Duk abin da zai faɗa, da me ya dogara, menene madogaransa? Madogaransa alkitabu was sunna. Alkitabu was sunnan fahimtan waye? Sai ya zama fahimtansa ne, sai ka ajiye masa. Shi yasa duk wani abin da wani zai kawo maka, ka tsitsiye shi, wane wa ya faɗi wannan maganan da ka faɗa? Wa kake da shi magabacin da ya faɗi wannan maganan? Wannan idan mutane suka bi wannan hanyar, tabbas za su rabauta duniya da lahira. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Wannan ka'ida ce Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana akan dukkan lamuran da ya shafi addinin musulunci. Kun samu jayayya cikin wani al'amari na addinin musulunci, ku mayar da wannan al'amarin zuwa ga littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ku fahimce shi kamar yadda suka fahimta, kar ku kawo naku fahimtar. To idan kuka yi wannan, tabbas za ku rabauta duniya da lahira. Su ma abin da suka yi kenan suka rabauta. Shi yasa Imam Malik, Allah ya ji kansa, Imam Malik yake cewa ba komai ne zai gyara ƙarshen wannan al'umman ba sai abin da ya gyara na farkonta. Menene abin da ya gyara su? Shine lizimtan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bin shiriyansa. Amma yayin da mutane suka sake shiriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka koma suna intisar na ƙungiya, wato suna taimakon abubuwan da ƙungiyarsu suke kai, ko kuma mutum yana taimakon wani ra'ayinsa wanda shi yake kai, to daga wannan lokacin mutane sun kauce ma shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abin da kake gani, ko da mai kyau ne wannan abin, ka watsar da shi, matukan ya saba wa shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imamu Shafi'i yake faɗa ma wani, yake ce masa, na hane ka da bin ra'ayoyin mutane, ya ce ko sun ƙawata maka shi da zance, ka watsar da shi. Yace ka lizimce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan yana da kyau mutane su tashi su yi karatu, ba don kuma saboda ba da kariya ma addinin musulunci. Wanda zai zo da wani abu wanda yake wajen wannan addini, ko kuma abin da yake cikinsa amma ya sawwara wa mutane saɓanin wannan, to ya sani cewa ya ha'ince sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ha'intan sunna ce. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya faɗi wani abu a kaina wanda ban faɗe shi ba, Ya ce ya sani cewa makomansa wuta ne. Ka faɗi wani magana ka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuma bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce ba, yasa yake cewa inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahad. Yace ka kirkiri ƙarya a kaina, ya ce ba kaman ka yi ƙarya mu wani ba ne. Duk wanda ya yi min ƙarya da gangan, ya ce falyatabawwa maq'adahu minan nar. Shi kuma kamar yadda muka faɗa, fuskoki na ƙaryan yana bambanta. Yana iya kasancewa ka ƙirƙiro hadisi na ƙarya ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma bai ce ba. Shi yasa amana ce ta ilimi, yau idan ka rawaito wani hadisi wanda bai tabbata ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka faɗa wa mutane, ka ce musu wannan hadisin fa na ƙarya ne. Domin matukan baka yi bayani ba, to kai ma ka ɗaya daga cikin maƙaryata ne, saboda ka taimaka wajen yaɗa hadisan ƙarya. Kana rawaitowa sai ka musu bayani, wannan hadisi hadisin fa na ƙarya ne, bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in kai wannan ka kuɓuta. Amma idan baka yi ba, to kai ma ka zama ɗaya daga cikin maƙaryata, saboda ka taimaka wajen yaɗa barna, ka taimaka wajen yaɗa hadisai na ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wannan yana da kyau mu fahimce shi, domin wani lokaci wanda zai kawo hadisai na ƙarya zai ringa kawo su a fuska ta kaman ka ga hadisan, eh, wannan hadisan kaman suna da kyau. Shi yasa Shu'ba ibn al-Hajjaj rahimahullah, wata rana aka ce masa ga hadisan Abdul Malik ibn Abi Sulaiman, me yasa ba za ka ringa rawaito hadisansa ba bayan ga hadisan suna da kyau? Shu'ba ya ce ai saboda kyansu ne ma ya gudu ya bar rawaito hadisan, saboda ƙawata hadisan da yake yi, ya ce sai yasa shi yasa ya gudu ya bar hadisansa. Yace me yasa zai ringa rawaito hadisan da babu a wajen kowa sai shi? Wannan yana daga cikin abubuwan da magabatanmu na ƙwarai yasa suka fi mu. Su duk abin da ya zo musu tsayawa suke a gefe, sai sun dirasansa da kyau kafin su shiga ciki. Mu kuma yau duk abin da ya zo kawai ya kaga an rungume shi. Shi yasa daga baya sai me mutane su yi ta nadama, suna ɗan da na sani. Dole duk abin da ya zo ya fuskance ka, ka tsaya a gefe ka yi dirasan abu. Yanzu duk wata fitina da ta zo ta kwashi mutane, ai tsunduma kan suka yi a ciki. Da a ce sun tsaya a gefe sun ga ƙarshen wannan fitinan, su ga yara ta kasance, da ba su shiga ciki ba. Komai idan ya zo ya tinkare ka a lokacin sai ka tsaya ka yi dirasansa. Shi yasa magabatanmu na ƙwarai haka suke yi, ko da za ka zo gabansu kana karanta musu hadisai ne ma wani ba zai saurare ka ba. Ibn Abbas wata rana wani da ake ce masa Bushair ibn Ka'ab ya zo yana karanta masa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko sauraron sa baya yi. Yace Ibn Abbas, me yasa ina karanta maka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma baka saurara, baka ma nuna kaman kana jin hadisan? Yake cewa ai mun kasance a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana karanta mana hadisai he mu kaskantar da kawukanmu mu saurare shi mu ji. Amma bayan rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa da yawa na bidiyoyi da hadisai na ƙarya sun shigo. Yace sai ya kasance ba ma ɗaukan hadisi sai a wajen wanda muka san shi. Ba su ɗaukan hadisi sai a wajen wanda suka sani, ba don kuma saboda tsoron kansu afka cikin fitina. Yasa akwai wani littafi na Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, Fadl ilmi salaf ala ilmi al-khalaf, falala na ilimin magabata akan ilimin wanda suka zo bayan su, wanda littafi ne wanda yake yana da kyau sosai ga ɗalibin ilimi ya karanta shi. Tabbas za ka fa'idanta sosai kaga yadda magabatanmu na ƙwarai yadda iliminsu yake, kuma yasa ilimin ya yi albarka. Za ga littafi ne wanda yake bai da yawa, fejinsa ‘yan kaɗan ne, amma kuma idan ka duba ka ga irin shuruhat, sharhi da malamai suka masa. Ya ce ilimin magabata za ka samu mutum kalma ɗaya zai yi tak ta amfanar, amma ya ce wanda suka zo bayansu wannan kalma ɗayan da ya yi sai a yi sharhinta cikin feji 3, Sama da haka ma. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya datar da mu, ya ƙara ba mu sani cikin wannan addini da fahimtansa kamar yadda magabatanmu na ƙwarai suka fahimce shi. Duk wani abin da yake suka ne ga wannan addini, Allah ya taimake mu wajen iya ganowa da kuma yi raddi a kai da mayar da shi da ba da kariya ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka yi bayani karatunmu da ya gabata, mun tsaya ne ƙarshen maganan Imam al-Ajurri da yake cewa fa in qala qa'ilun ish alladhi yahtamilu indaka qawlu Umar, wanda a ƙarshe ya kawo maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi azza wa jal, cewa babu da'a ga haliccacce ɗan adam mutum wajen sabawa mahalicci. Idan mutum ya umurce ka da abin da yake saban Allah ne, kowane ne shi, ba za ka yi masa da'a ba, ba za ka yi masa biyayya ba. Wai ce da kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna maqatu fil ma'rufi, cewa da'a ana yin sa ne abin da yake mai kyau. Kenan ba za ka yi da'a wa shugaba akan abin da yake saban Allah ba ne. Shi yasa duk abin da shugaba ya zo maka da shi, la'alla ma wani shugaban yana iya bashi dama, wane ina neman ka bani shawari akan abu kaza. To a nan wajibi ne ka ji tsoron Allah, ka bashi shawari akan abin da yake na daidai, yana so ko baya so. In ya ga dama ya ɗauka, in ya ga dama ya ajiye. Amma abin da ya fi faruwa shine za a bashi shawari ne akan abin da me ya fi so, abin da zai daɗaɗa masa rai. Shi yasa da yawa daga cikin magabata wasu suka nisanci ma kusantan ire-iren irin wayannan shugabanni, ba dan kuma sai saboda me, kar wata rana ya kai ma ba za su iya faɗa musu abin da yake na daidai ba. Akwai shugabannin da za su ba su dama su ce wani yi mun nasiha, ko wani ina neman shawarinka akan abu kaza. To ka ji tsoron Allah, ka faɗa masa abin da yake na daidai, yana so ko baya so, ya dace da son zuciyarsa ko bai dace da shi ba. Ka tunatar da shi Allah, ka tunatar da shi amana da yake rataye a wuyansa, da kuma wannan amanan cewa idan ya ci amanan fa ga irin musibu da zai iya afkawa ciki duniya da lahira. Wannan shine abin da ya kamata ga duk wani wanda yake malami. Kar ka kasance mai sakaci da al'amura na shugabanni, ka kasance kana sakaci da al'amuran shugabanni ta yanda za ka ringa yabonsu akan abin da yake wanda ma ba daidai ba, hatta abin da yake na daidai ɗin ma magabata ba samu suna yi ba. Mutum ya zo ya yi ta kwaɗa shugaba, shugaba shine mai kaza, shine mai kaza, shine mai kaza. Magabata ba su kasance suna irin wannan ba. Allah ya taimake mu. A nan al-Imam al-Ajurri yake cewa qala haddathana Abu Ja'far Ahmad bin Khalid al-Barda'i fi al-Masjid al-Haram sanata 279 و200. قال حدثنا علي بن سهل الرملي قال حدثنا الوليد بن مسلم عن ابن جابر قال حدثني زريق مولى بني فزارة قال سمعت مسلم ابن قرظة الأشجعي يقول سمعت عمي عوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول خيار أئمتكم الذين تحبونهم ويحبونكم وتصلون عليهم ويصلون عليكم, وشرار أئمتكم الذين تبغضونهم ويبغضونكم وتلعنوهم ويلعنونكم. قلنا يا رسول الله أفلا ننابذهم على ذلك? قال لا, ما أقاموا فيكم الصلاة, لا ما أقاموا فيكم الصلاة, ألا من ولي عليكم منهم فرآه يأتي شيئا من معصية الله عز وجل فلينكر ما يأتي به من معصية الله, ولا تنزعن يدا من طاعة الله عز وجل. قلت لزريق آلله يا أبا المقدام, لسمعت مسلم بن قرظة يقول سمعت عمي عوف بن مالك رضي الله عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما أخبرت به عنه. قال ابن جابر فجثى زريق على
ركبتيه واستقبل
ما سألته
يحلف عليه. قال ابن جابر: ولم اتهاما.
استحلفته استثباتا. Wannan athar ɗin, Imam Muslim ya fitar da athar ɗin a cikin sahih nashi, saboda haka athar ne wanda yake ya inganta. Al-Imam al-Ajurri yake cewa haddathana Abu Ja'far Ahmad ibn Khalid al-Barda'i fil Masjid al-Haram sanata 279 wa 200. Yace Abu Ja'far Ahmad ibn Khalid al-Barda'i ya ba mu labari a Masjid al-Haram. Idan ya ce Masjid al-Haram a nan yana nufin Makka, wato yana nufin masallacin Makka, kuma yana nufin inda ɗakin Ka'aba yake, wanda shine abin da yafi inganci. Idan har aka yi itlaqi aka ambaci al-Masjidul Haram, ana nufin inda Kaaba yake, domin akwai fahimta na malamai na cewa garin Makka, haramin Makka gabaki ɗaya Masjidul Haram ne, ba iya ɗakin Kaaba ba, cewa gabaki ɗaya garin Makka, haramin Makka yana da wannan falala na sallah so 100,000 ga duk wanda ya yi a cikin wannan masallacin. To suka ce hatta sauran guraren da suke cikin haramin Makka, domin haramin Makka yana da faɗi, ba kawai iya inda ɗakin Ka'aba yake ba ne. To suka ce duka inda yake haramin Makka yana da wannan falalan. Suka ce duk inda aka ambaci Almasjidul Haram, ai ana nufin Makka ne, ba ana nufin iya Kaaba ba. To amma a nan tun da ya itlaqi ya ce yake cewa yayi taqyidi, ya ƙayyade shi da cewa an ba shi labarin a Masjidil Haram, nan yana nufin Kaaba ne. Sanata 279 wa 200, a shekara na 279 aka ba shi labarin, in ji shi al-Imam al-Ajurri. Qala haddathana Ali ibn Sahal ar-Ramli, ce Ali ibn Sahal ar-Ramli ya ba mu labari. Qala haddathana al-Walid ibn Muslim, ya ce Walid ibn Muslim ya ba mu labari, an ibn Jabirin, daga Ibn Jabir, wanda shine Abdurrahman ibn Yazid ibn Jabir, wanda wannan a nau'i na ilimin hadisi ana cewa nau'in waɗanda aka danganta su zuwa ga kakanninsu, domin sunan mahaifinsa Yazid, shi sunansa Abdurrahman, amma sai kuma aka ce masa ɗan Jabir. Jabir ɗin sunan kakansa ne. Shi yasa yana daga cikin abin da malamai suke cewa yana da muhimmanci mutum ya sani, ya san waɗanda ake danganta su zuwa ga iyayensu da waɗanda ake danganta su zuwa ga kakanninsu, saboda kar wata rana wani a ambace shi da sunan kakansan, la'alla mutum ya gafala ba zai iya tunawa ba, ko kamar yadda aka samu wasu ke yin tadlisi, kamar Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa, an siffanta shi da tadlisi, yana yin tadlisu shuyukh daga wani daga cikin malamansa, ɗaya daga cikin malamansa, Muhammad bin Yahya az-Zuhali. Idan ya zo baya ce masa Muhammad bin Yahya, sai ya ce masa Muhammad bin Khalid. Khalid ɗin su ɗaya daga cikin kakanninsa ne, kakan ma ba na ɗaya ba, sai ya danganta shi zuwa ga wannan kakan nashi. To so da yawa wasu ba su gane wannan, ba su gane cewa yana nufin shi Muhammad ibn Yahya az-Zuhali ne, domin yana daga cikin waɗanda ya samu wani matsala da su a ƙarshen rayuwansa na jarabawa, musamman akan takhalqul Qur'an. Shi Muhammad ibn Yahya az-Zuhali, bayan zuwan Imam Bukhari garin Naisabur. Yake cewa an ibn Jabir, wannan shine Abdurrahman ibn Yazid ibn Jabir, qala haddathani Zuraiq, ya ce Zuraiq ya bani labari, shine Zuraiq ibn Hayyan ad-Dimashqi, maula Bani Fazara, wanda maula ne shi na wannan kabilar, kabila ta Fazara, wanda a baya mun yi bayani akan me ake nufi da maula. Idan aka ce wane maula ne na kabila kaza, muka ce in ma ya kasance ko dai su bawa ne suka yanta shi, da suka yanta shi sai ya kasance yana danganta kansa zuwa kabilar, ko kuma ya kasance ya musulunta a hannunsu. Idan mutum ya musulunta a hannunka, zai danganta kansa zuwa gare ka, zai zama maulanka. Ko kuma ya kasance halif ne nasu, wato akwai wani alkawari na amana na zaman lafiya tsakaninsa da wannan kabila ɗin, sai a ringa danganta shi zuwa gare su, sai a ce masa maula.
Kamar yadda mun yi bayani akan na Imam Bukhari da ake ce masa Al-Ju'fi maulahu, shi maula ne na wannan kabilan, amma wala din bil Islam ne, ba bil itki ba ne, wala din bil Islam ne, wala ne na musulunci. Qala, yake cewa sami'tu Muslima ibn Qarazat al-Ashja'i, ya ce na ji Muslim dan Qaraza al-Ashja'i yaqulu, yana cewa sami'tu ammi Auf bin Malik al-Ashja'i radiyallahu an, ya ce na ji Auf dan Malik al-Ashja'i, Allah ya kara masa yadda, wanda sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Duk da a nan idan muka duba mafiya yawan hadisan, wani lokaci ana ambaton su ba tare da taraddi wa sahabbai ba, wato ba a cewa radiyallahu anhu. Imam Nawawi a cikin littafin na At-Taqrib yake cewa idan aka ambaci sunan sahabi sai ba a yi masa taraddi ba, ko da a littafi an ambace shi babu radiyallahu an, kai mai karantawa yana da kyau ka ce masa radiyallahu anhu, ko da kuwa mai littafin bai ambata ba. Kamar yadda ko mai littafi bai ambaci salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kai za ka yi. Kuma idan ka zo yi, kamar yadda in a rubutu ne shi ma za ka rubuta wa'innan kalmomin gabaki ɗaya, ba za ka yi summary da ake yi ba, wanda kuskure ne, wanda duk yana daga cikin kaidi na makiya addinin musulunci da makiya sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mutum ya zo ya sa harafin sadun wai ya yi salati. Duk wanda ya sa sadun a rubutunsa bai yi salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mutum ya zo ya sa ra'un wai ya yi taradi wa sahabi radiyallahu an. Wannan ba ka ce radiyallahu an ma wannan sahabin ba. Shi yasa yake cewa kamar yadda za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati da baki, haka za ka yi masa me a rubutu. In ka zo rubutawa, ka rubuta shi complete, sallallahu alaihi wasallam. Amma ka sa harafin sadun, da aka tambaye ka yi ka ce ai salati kai wa Annabi. Salati wa Annabi sadun ne? Ba sadun ba ne. Haka ko da rubutun boko sai a sa SAW wai an yi salati. Wanda wannan yana daga cikin kurakurai da makirci wa musulunci. Duk ire-iren irin waɗannan yana da kyau mutane su guje su. Kar mutum a ce hannunka shine zai gajiya wajen yin salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai ka rubuta sallallahu, komai za ka rubuta, amma iya salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ka gaji. Ka ce ai hannunka ya gaza, saboda haka bari ka rubuta sadu. Ko ka zo rubutun boko ka ce ai yayi yawa. Duk rubutu mai yawan nan da ka yi, hannunka bai gaji ba sai iya salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutane su faɗaka, fahimci cewa makirci ne na makiya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi masa salati, ka yi masa salati da baki, a kuma in a rubutu ne ka yi masa salati, ba don komai ba sai saboda tabbatar da irin wayannan sunnoni da suka kwadaitar, da kuma inda Annabi ya yi zargi akan duk wanda aka ambace shi bai masa salati ba. Domin ya ce yana daga cikin wanda fi kowa rowa, wanda za a ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam amma ba zai yi masa salati ba. Yake cewa sami'tu ammi Auf bin Malik al-Ashja'iyya radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa al-Imam an-Nawawi yake cewa ma'abota hadisi su ne suka fi kowa son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kullum ambatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne a bakinsu, kuma a koyaushe za su ambace shi kuma za su yi masa salati. Duk kuma wanda ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama salati ɗaya, Allah zai masa 10, sallallahu alaihi biha ashara. Kenan a rana ko a karatu guda ɗaya salati nawa za ka samu? Kuma salatin Allah subhanahu wataala akan bawa me ma'anansa? Gafara ne, istighfari ne, gafara ne na zunubai. Idan mutum mala'iku ko Allah subhanahu wataala, salatin da Allah subhanahu wataala zai yi ma bawa shine akwai yabo a ciki, zai yabe shi a cikin me tawaga na mala'iku cewa bawa na wani, Allah subhanahu wataala ya yabe ka, yana son ka, domin duk wanda Allah zai yabe shi ya yarda da shi, to Allah yana son sa ne. Idan kuma Allah subhanahu wataala yana son ka, to zai kira wanda ya fi so, wanda ya fi soyayya a gare shi. Shine me? Shine mala'ika Jibril alaihi salam.
Mala'ika Jibril alaihi salam, Allah subhanahu wataala ya fifita shi akan dukkan mala'iku. Idan ya kira shi ya ce ina son wane, kai ma ka so shi. Idan mala'ika Jibril ya so ka, zai kira su ma wayanda suke sama, su ma ya ce musu to fa Allah yana son wane, ku ma ku so shi. Idan suka so shi, sai Allah ya jefo masa soyayya a bayan ƙasa. Saboda haka wannan yana daga cikin hanyoyi da bawa yake samun soyayya na Allah subhanahu wataala. Bawa ya kasance mai yawan salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma salatin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Qala, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zaɓaɓɓun shugabanninku, wato wanda suka fi alkhairi cikin shugabanninku, su ne waɗanda kuke son su, su ma suke son ku. Kuna son su, su ma suna son ku. Kuna son su domin waye? Kuna son su domin Allah, saboda sun tsayar da shari'ar Allah, suna kauce ma duk abin da yake ba daidai ba, suna karɓan abin da yake na daidai. To waɗannan shugabannin za su samu soyayya daga wajen waɗanda suke shugabanta. Kai ne shugabansu, duk abin da yake ya shafi lafiyarsu ka samar musu, duk abin da ya shafi ilimi ka samar musu, duk abin da ya shafi lafiyarsu ka samar musu, abin da ya shafi tsaro ka wafara musu duka waɗannan. To duk wanda ya siffantu da wannan, tabbas zai samu soyayya daga wajen waɗanda yake shugabanta. Za su fahimci cewa fa wane yana tare da su, yana jin kukansu. Duk lokacin da aka samu wani matsala aka ce kaza, to zai saurara, zai ji, kuma zai gyara. Waɗannan shugabannin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su ne suka fi alkhairi, su ne zaɓaɓɓu daga cikin shugabanninku, wanda za ku so su, su ma za su so ku. Me yasa? Saboda suna taimakon ku, kuma kuna taimakon su. Domin duk wani shugaba shi ma shugabanci, mutum ba zai iya tafiyar da al'amuran shugabanci shi kadai ba. Dole sai ya samu mai taimakekeniya. Taimakekeniyan nan kuma zai kasance daga wajen ministocinsa. Ya naɗa ministoci duk ga su nan, to amma ministocin sai suka kasance suna ɗora shi akan abin da yake ba daidai ba. Kenan ya samu muggan wazirai. Shi yasa dole shugaba idan yana son ya tafi akan daidai, sai ya tsaftace waɗanda suke kewayensa, wanda kuma shi ya sani, ya san hanyar da zai tsaftace su, ya san waɗanda suke na ƙwarai, ya san wanda suke ba na ƙwarai ba. Sai ka zo ka kewaye kanka da waɗanda za su taimake ka akan sauke nauyin da yake kanka. To irin waɗannan shugabannin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne zaɓaɓɓu daga cikin shugabanninku, wanda kuke son su, su ma suke son ku. Ya ce wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, kuna musu addu'a, su ma suna yi muku addu'a. Wato suna yi muku, kuna musu addu'a na alkhairi, haka su ma suna yi muku addu'a. Wa shiraru a'immatikum alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum. Yace mafi sharrin shugabanninku su ne waɗanda kuka kyamace su, ba ku son su, su ma suke kyamatan ku, ba su son ku. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum, za ku tsine musu, su ma za su tsine muku. Ku tsine musu, su ma su tsine muku. Qulna ya Rasulallah, sai muka ce ya manzan Allah, afala nunabidhuhum ala dhalik, shin ba za mu yi jayayya da su ba, tunda ya zama ga abin da yake tsakaninmu da su babu soyayya, sai tsinuwa ma juna, mu tsine musu su tsine mana, ba mu son su, ba su son mu. Qala la, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, kar ku yi jayayya da su akan kujeran ku ce sai kun hamɓarar da su. Ma aqamu fikumus sala, matukan suna sallah. Kenan wannan yana nuna girman sallah. Sallah yana daga cikin abin da yake ba da kariya ma shugabanni, kar a taɓa jininsu. Domin wannan yana daga cikin ta'azim na sha'anus sala. Yace ma aqamu fikumus sala. La, Annabi ya ƙara maimaitawa, ya ce la ma aqamu fikumus sala ala mawali alaikum minhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai duk wanda ya jibince lamuranku daga cikinsu, fara'ahu ya'ti shay'an min ma'siyati Allah azza wa jal, ya ce yaga yana aikata abin da yake saban Allah ne, abin da yake fusata Allah ne, falyunkir ma ya'ti bihi min ma'siyatillah, ya kyamaci abin da yake aikata shi wanda yake na saban Allah. Kyamatan abin kuma yana iya kasancewa ta fuskoki da yawa.
In ma ya barranta, shi ya zama ya barrantar da kansa daga wannan abin, domin kar ya kasance daga cikin waɗanda suke taimakon shugabanni akan barna. Ya nuna cewa tabbas shi wannan abin da ake tafiya a kai, wannan tsarin baya tare da shi. Kenan me ya barranta. In an da zo a zargi wasu a kai, shi ba za a sa shi a ciki ba, ya riga ya sauke abin da yake na amana da yake rataye a wuyansa. Ko kuma ya kasance ya kyamaci abin a cikin zuciyansa, amma wanda ya yarda da abin da shugaba yake na barna, ya bi shi, ya mara masa baya a kai, to wannan ya tabbata tacaccen munafiki. Domin idan ba za ka kyamaci abin da shugaba yake kai ba, to kuma ba za ka mara masa baya ba. Mara masa baya akan barna taimakonsa ne akan barna. To shi yasa idan ba za ka hana shi ba, kuma ba za ka kyamaci abin a zuciyanka ba, to kar ka taya shi aikata barna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala tanzi'anna yadan min ta'ati Allah azza wajal. Kar ka cire hannunka daga da'a ma Allah, kai da'a ma wani wanda yake haliccicci. Da'a ma Allah subhanahu wataala shine gaba da komai. Duk wani wanda yake ya umurce ka, kowane ne shi, ya umurce ka da aikata abin da yake saban Allah ne, ka ce masa ba za ka masa da'a ba, ba za ka masa biyayya ba. In ma ya maka barazana da wani abu, hana ka wani haƙƙinka ko meye, ya je ya riƙe. Allah subhanahu wataala zai kawo maka wata hanyar da za ka samu wannan abin da ya fi abin da ya hana kama. Balle ma shugabanci na duniya, shugabanci ne wanda mutum zai tafi, shi ma zai tafi, zai bari wasu za su zo. Imam Ahmad rahimahullah, ba irin wahalan da Imam Ahmad ba su sha ba ga al'amura na shugabanni, amma da ya yi haƙuri daga baya Mamun ya zo ya tafi, irin azabtar da shi da ya yi, da azabtar da malaman sunna da ya yi, ya zo ya tafi, bayansa su Mu'tasim duk suka tafi, ga Mutawakkil ya zo. A lokacinsu Imam Ahmad sun samu sassauci, saboda ya kasance baya mara ma 'yan bid'a baya, su wayannan su wayanda suka sa aka ringa azabtar da su Imam Ahmad rahimahumullah. Saboda haka yake cewa kar ka cire hannunka wajen da'a ma Allah subhanahu wataala saboda wani wanda yake haliccacce. Qala yake cewa qultu li Zuraik, sai nake ce ma shi Zuraik maula Bani Fazara, yake ce masa, inji shi Ibnu Jabir kenan, yake ce na ce wa Zuraik, Allah ya Abal Miqdam, ya ce ina hada ka da Allah, wato yana so ya rantse masa da Allah. Ya Abal Miqdam, ya ce ya kai Abul Miqdam, wannan alkunyarsa ce. La sami'ta Muslim ibn Qarada, shin ka tabbata ka ji Muslim dan Qaraza yana cewa sami'tu ammi, na ji baffana Auf ibn Malik ya ƙulu yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, na ji manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ma ukhbirtu bihi anhu, abin da aka bani labari daga gare shi. Wato yana so ya tabbatar da hadisin, shin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, ba kirkiro hadisin yayi ba, duk da ba kuma tuhumansa yake yi ba. Kamar yadda muka yi bayani a baya, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance hatta a junansu suna ƙoƙarin tabbatar da hadisi, ba a babin tuhuma ba, ba sa tuhuman junansu, illa a babin ƙara tabbatar da hadisin, su ƙara samun nutsuwa da wannan maganan cewa eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa dole malami a wannan zamanin, matukan kana son ka ba da kariya ma addini, dole ka ba da kariya ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin abokan gaba ta wannan gurin suke shigowa. Hadisin za su ɗauko ingantacce, amma su nuna maka cewa hadisin ba abin da yake nufi ba kenan, ko kuma su nemi raunata maka hadisin, ko su raunata waɗanda suka rawaito hadisan, su ce ai littafin ma hadisan bola ne, me za ka yi da su? To dole ka ba da kariya ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ibn Jabir, shi Abdurrahman ibn Yazid ibn Jabir yake cewa fajatha Zuraiqun ala rukbatai, a lokacin Zuraiq sai ya gurfana akan guyoyinsa, ya durkusa. Wastaqbala alqibla, ya fuskanci alqibla, wa halafa ala ma sa'altuhu ay yahlifa alai, a lokacin yayi rantsuwa da Allah akan abin da na nemi yayi rantsuwa akai, akan wannan hadisi da ya bashi labari. Qala ibn Jabir, shi Abdurrahman ibn Yazid ibn Jabir yake cewa walam astahlifu ittihaman lahu, ya ce ban nemi ya rantse min ba domin ina tuhumarsa, ya ce walakinni istahlaftuhu istithbata, Yace na nemi ya mun rantsuwa ne saboda in ƙara samun nutsuwa akan wannan hadisin da ya bani labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan har waɗancan zamanin, wa zamanin da yake Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi irin falala da wannan ƙarnin suke da shi, da ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, ya kasance suna bincike akan ire-iren irin waɗannan, kuma wanda za su bincika ɗin ma malamansu ko malaman malamansu. Ina ga kuma wannan zamanin da muke ciki. Kowa ya sani cewa wancan zamanin ita ce asalin ma zamanin riwaya, wanda sun kasance suna bibiyan duk wani hadisi su tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi. Shi yasa wajibi ne akan mu ba da kariya ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskan duk wani wanda yake zai shigo da wani ma'ana ko wani lafazi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to dole mu tashi mu yaƙe shi, domin ƙoƙarin ɓata sunna yake yi. Shi yasa da aka samu wasu hadisan ma sun riga sun shigo cikin al'umma, har an ɗauki hadisan a matsayin hadisai ana karantar da yara. Misali yanzu gari hadisi an-nazafatu min al-iman, ko irin menene hadisin al-fitnatu na'ima la'ana Allahu man aiqaza, fitina tana bacci ko Allah ya tsine mu wanda ya tada ita. Kana ji ka san kawai wani ne ya zauna ya ce koshi ya kirkiro hadisin. Wannan bai kama da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Eh, tarifuni qabla an ta'buduni, fa in lam tarifuni fa kaifa ta'buduni. Kana ji ka san tsara larabcin akai. Wannan magana bayi da asali hatta a cikin kutubul mawdu'at ma, littafan da aka buga na hadisai, aka rubuta hadisai na ƙarya ma baya ciki. Akwai wani malamin mu a garin Madina da aka tambaye shi, aka ce akwai wani hadisi, hadisin ya shahara sosai tsakanin masu huɗuba a Najeriya, za ka ji ana yawan faɗa wai Allah ya ce tarifuni qabla an ta'buduni, ku bauta mini a ku sanni kafin ku bauta mini, fa in lam tarifuni fa kaifa ta'buduni, an ba ku sanni ba ta yaya za ku bauta mini? Sai ya ce ƙara maimaita min hadisin da ji, saboda hadisin kwata-kwata ma ya saba wa larabci, ya saba wa ƙa'idodin larabci ma gaba ɗaya. Domin ya kamata ma in zai zama ya zama ta'arifuna ni ne, me ya goge wannan ita nunin ɗin? A ya kamata a samu abin da ya goge nunin wannan guda ɗayan da aka ce ta'arifuni, tunda ai fi'il ne daga cikin af'alul khamsa. Af'alul khamsa kuma idan aka samu adawatun nasbi ne ko adawatun jazmi ya shiga sai ya goge nunin. To me ya shafe wannan nunin ɗin har aka ce ta'arifuni? Aka ƙara maimaita masa hadisin, ya ce wannan hadisin bai taɓa jinsa ba. Wanda ko yanzu inda za ka tambayi Sheikh Google, Google ai yanzu ya zama babban Sheikh, mufti ne. Da za ka tambayi Google akan wannan hadisin, Google dai baka amsa, bai san hadisin ba shi ma, la asala lahu. Duk yawon da zai yi a yanar gizo ba zai samu maka hadisin ba, ai da asali. Kama hadisi ne kullum ana yaɗa shi, ana cewa ma Allah ya ce, ana ƙarya ma Allah, a yi ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce Allah ya ce, a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ba ko duk ƙarya ne ma Allah, ƙarya ne wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah bai ce ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce ba. Akwai yanzu malamai suna nan waɗanda wasu kawai sun kafa kansu ne an banda hadisai na ƙarya ba abin da suke ƙirƙirowa. Akwai wani malami a Zamfara da ake ban labarinsa, shi in dai zai zauna a majalisi ƙa'ida ne sai ya ƙirƙiro hadisi na ƙarya, kuma akan mata, falalan mata, shi kuma jarabawan da ya samu kenan. Zai ƙirƙiro hadisi na ƙarya akan falalan mata. Wani hadisi da aka taɓa ban labari, wai ya ƙirƙiro shi, wai Annabi ya ce julusuka ma ahalika sa'a khairul laka min ziyarati masjidi. Wai ka zauna kawai da iyalinka na sa'a ɗaya yafi ka je masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ire-iren su suna nan da yawa, waɗanda ba su da aikin yi sai cutar da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su shigo da hadisai na ƙarya su durƙushe waɗanda suke na gaskiyan. Ba za a koyar da mutane hadisai na gaskiyan ba. Yanzu misali da ga littafai da ake karantar da yara a makarantun islamiyoyi, wanda yana da kyau yaro ka yi irtibatinsa ka haɗa shi da abin hadisan da suke ingantattu. Amma sai ga ana taro, ka ga ana karantar da yaro wasu littafai rawahu Dailami, irin wayannan me ya haɗa su da wani rawahu Dailami?
Ka ɗauko littafai ga sunan siha, kutubus siha ɗin nan, Bukhari da Muslim, hadisan da kowa yana da yaƙini akan ingancinsu. Ba ma sai a yi ta ɗauko wasu hadisai cikin Musnadu Shihab na Quda'i, wanda hadisai na ƙarya ne suka fi yawa a cikinsa. Su wannan Musnadul Firdaus da sauransu, wanda ba littattafai ne wanda ya kamata musamman ɗalibin ilimi wanda yake mubtadi ka fara masa da wayan nan ba. Domin yana da kyau duk hadisin da zaka kawo a cikin irin wannan littattafan ka yi bayani akan ingancin hadisi ko rashin ingancinsa. Shi yasa dole ire-iren irin waɗannan yara tun suna ƙanana yana da kyau a tarbiyyantar da su akan sanin hadisai waɗanda suke masu kyau nagartattu, ba hadisai waɗanda suke na ƙarya ba. Domin daga nan ne in aka gina shi kuma ya riƙe shi kenan. Wanda a baya duk irin abubuwan da ya faru kenan lokacin kafin ilimi ya yaɗu, hadisan kenan a zuwa ya ta karanta wasu hadisai, wani hadisin ma ba san daga ina aka ƙirƙiro shi ba. Eh, su Majma'ul Bahraini ga su nan. Eh na'am, akwai wani littafi da wani a garin ne ya taɓa wallafawa, min a'zami min babu koro kawai hadisan ake yi. Akwai wani littafi da wani ya taɓa bugawa, su Malam Ismail injiniya suka zo suka same ni, muka zo littafin, na ga littafin, wanda wani littafi ne wa min a'zami huquqir rajuli ala zawjati ne ko ala mar'ati. Ya kawo hadisai a cikin littafin, ko ɗaya babu hadisai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk hadisai ne na ƙarya. Kuma yana danganta kansa zuwa ga sunna, kuma ya ce malamin sunna ya duba masa littafin kafin a fitar da shi. Duk ya ambaci sunayen malaman, wanda ƙarshe dai ya tabbata neman kuɗi ne dalilin buga littafin, neman kuɗi ne. Hadisai ne ga baki ɗayansu in ka karanta su, wallahi ko daga bacci ka tashi aka ce maka wannan hadisin Annabi zai faɗe shi, zaka ce ƙarya ne. Saboda kana ji ka san cewa wannan maganan ba zai taɓa fitowa daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Hadisi ne a ce wai mutum wai idan matansa ta masa kallo, kallon da bai yi masa ba, to Allah zai tashe ta tare da Hamana da Karuna da Fir'auna. Kallo, mujarradun nazar kawai, ta kalle shi kallon da bai masa ba. Wani hadisi da ke ciki wanda nake tunawa, wai duk matan da take da kuɗi mijinta bayi da shi, bata ɗauka ta bashi ba, Allah zai tara mata azaban mutanen farko da na ƙarshe. Duka azaban mutanen farko da na ƙarshe gaba ɗaya. Azaban mutanen farko da na ƙarshe har da su Fir'auna fa a ciki kenan. Duk azaban su Fir'auna za a tara mata ita kadai, da su Namaruzu, su Hamana, su Ƙaruna, duk barnan da suka yi irin wayan nan duk da a tara masa azabansu da duk kafiran da aka yi nan. Wanda da aka tambaye shi, na tambaye shi daga ina ka samu wayan nan hadisan, ya ce wallahi akwai wani baiti ne, wani baiti ne, baitin ma bai da asali. Daga baitin ne aka samu wani ya ɗan yi sharhi sai ya ambaci hadisan haka a nan da can, sai ya kwafo. Na ce yanzu misali yanzu cikin kutubus siha da ake da su, Bukhari da Muslim da sauran kutubus sunan, shin babu hadisai masu tsoratar da mata akan abubuwan da suke aikatawa ga mazajensu na zamantakewan aure? Babu hadisan ne da har sai ka je ka ebo hadisai na ƙarya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba? Yace a lokacin yayi alƙawari, ya ce duk zai ɗauko wannan abin da ya rage a hannunsa zai ƙona su, kuma zai faɗa musu cewa hadisai na ƙarya ne, amma kuma daga baya ya ci gaba da sayarwa. Ba nan kuma saboda neman kuɗi, saboda abu ne wanda yake ya zalunci su kansu, wanda yake karantar da su ya zalunce su. Ta yaya za ka ce za ka ɗauki irin wayannan hadisan wai kana so mata wai halinsu ya gyaru? Babu abin da kai sai kai su wuta. Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa, Ibn al-Qayyim da ya zo yana magana akan wuta da aljanna, yana magana akan hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan cewa da ya duba wuta sai ya ga mata sun fi yawa. Shin a aljannan babu matan ne? Akwai su. Kuma kowa ya sani cewa ko a yanzu matan dama sun fi meye, sun fi mazan yawa.
Kuma yake cewa inda za a haɗa ma da matan hurin in, ai ya ce matan ma aljanna ai su ne ma masu yawan ai. Saboda haka ka zo kawai ka yi ta ɗaukan hadisai kana nuna cewa su mata kullum an fitar da su daga rahaman Allah subhanahu wataala. Misali ma irin wannan hadisin ka zo ka yi ƙarya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ga hadisai na gaskiyan suna nan, kawai saboda neman abun duniya. To irin wannan dukiya da mutum zai tara shi ta hanyar haramun, cinsa haramun ne, cin wannan dukiyan haramun ne. Mutum ya yi ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya halatta yin ƙaryan ma ya ce halal ne, to wannan zai iya kafirta in har ka halatta yin ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi tabbas akwai mata ya gansu a lokacin su suka fi yawa a wuta, ya faɗi kuma dalili da ya sa suka fi yawa a wuta, har yake ce musu su yawaita yin sadaka. Ya ce musu su yawaita yin sadaka, saboda ya ce na gan ku a wuta, ku ne wanda kuka fi yawa a cikin wuta, saboda haka ku yawaita yin sadaka. A lokacin yana cewa su yawaita yin sadakan na, a lokacin suka tashi suka yi yunƙuri, kowa ta ɗauko warwaranta, wannan ta ɗauko ɗan kunnenta tana ba da shi sadaka. Ana cikin haka matan Abdullahi bin Mas'ud, matarsa Zainab, ta ɗauko sadaka za ta bayar, za ta ba da zakka, sai mijinta Abdullahi bin Mas'ud ya ce to aini ya fi cancanta ki ba da wannan zakka. Sai ta tashi ta taho wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga irin kuɗuban da ka mana, ka ce mu yawaita yin sadaka, na ɗauko sadaka zan yi, sai mijina Abdullahi ya ce ai shi ne ya fi kamata na bashi wannan sadaka, shin ya halatta in bashi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas mijinki Abdullahi shi ne ya fi cancantan ki bashi, matukan cewa yana cikin wayannan mabukatan, ki ɗauka ki bashi wannan sadaka ɗin. Saboda ai ita mace ba wajibi ne ta ciyar da miji ba, ciyar da mijinta ba wajibi ba ne a kanta. Saboda haka shi inda haƙƙinsa ne, shi Ibn Mas'ud bai halatta ya ɗauki zakka ya ba wa matarsa ba, saboda shi kuma matansa wajibi ne me ya ciyar da ita, ya tufatar da ita. Saboda haka bai halatta ya ɗauki zakka ya bata ba, amma ita haƙƙinta ya halatta ta ɗauki zakka ta ba wa shi Abdullahi ibn Mas'ud. Saboda haka a ire-iren irin waɗannan yana da kyau mutane su ji tsoron Allah, malamai su ji tsoron Allah, wanda abun da yake mafi ban mamaki, wanda shi kana iya bashi uzuri da jahilci, to amma a lokacin ya bijiro da hadisan wa malamai kuma a garin nan, kuma sun karanta, kuma suka ce masa wai ya je littafin yana da kyau, har suka buga littafin, littafi ya yaɗu aka fara sai da shi. To da yake duk abin da aka yi shi ba don Allah ba baya tabbata, shi yasa da a ce an yi shi domin Allah da za ka yi ganin littafin ya yaɗu, ya shiga cikin al'umma. Amma da yake abu ne an yi shi ba don Allah ba, an yi shi ne saboda neman abin duniya, shi yasa abin shi ma ya tafi a haka, kamar yadda ya zo a shiririce haka ya tafi. Su ma matan bai samu kabul a wajensu ba, saboda ba zai samu ba, ba zai samu ba. Saboda su ma ai hadisai da yake kama hankali, duk wanda yake karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam yau da gobe ai zai gane larabcinsa. Amma wannan larabcin kana ji ka san cewa zama aka yi aka kirkiro shi. Shi yasa zaka ji hadisai, akwai hadisan waɗanda suke mayunwata, ka ji kawai an kirkiro hadisi, an zo abinci ya kusan karewa sai a fara khairu ta'ami fi akhirihi, kaji an fara kirkiro hadisi, ana ji ai alkhairin abinci yana ƙarshen sa, saboda kowa baya son cire hannu. To idan irin waɗannan yana da kyau mutane su ji tsoron Allah, su ba da kariya ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda kaga wani faka da ake so a taɓa sunna, saboda kullum kowa da irin hanyar da yake zuwa da irin launin da yake zuwa na suka ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana gani kayi ƙoƙarin rufe ta, domin in ba haka ba za ta yaɗu, kuma in ta yaɗu wasu yanzu za su karɓa, za su ga kaman cewa eh fa wane fa hidima yake wa sunna, alhalin kuma rusa sunnar yake yi, ba mata hidima yake ba. Allah ya taimake mu. Insha Allah wannan za mu dakata, karatu na gaba za mu ci gaba da kan babi na 10, babu fadlil qu'udi fil fitnati anil khawd fiha wa takhawufil uqala'i ala qulubihim an tahwa halan yakrahuhu Allah ta'ala wa luzumul buyuti wal ibadati lillahi ta'ala.
Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana.